Bismillahir Rahmanir Rahim. Rigar Saje kashi na 12. Duk da Meroji bata fahimci maganar tata ba, sai ta bi ta a yadda take so din, insha Allah hakan ba za ta kuma faruwa ba. Ya ɗan jima a jikin ƙofar ɗakin kafin ya idasa shigowa da sallama ɗauke a bakinsa, yana jin wani mugun ɗaci akan harshensa. Sosai ransa yake a ɓaci, wato ta ma san me ta aikata kenan har take cewa ba za ta kuma ba. Ai da ma Hausawa sun ce aikin banza wai ladabin karuwa a gaban mahukunci. Ya sauke wani lumfashi sannan ya wuce ko kalli kowacensu ba da suke faman jera mai sanda zuwa. Da murmushi Ketu da Sakina suka bisa, sannan ta ɗan kalli Maryam da ta sake tana ganin me aka mai ya shigo musu da fuskar shanu. Muryar Sakina ce ta katse mata tunani inda ta ce, "Ki je mana, kin san jiya ya fita daga ɗaki na, yau ke ce zaki karɓe sa ai, kuma ya dawo babu wani tarairaya, maza tashi ki bi shi. Ni yanzu tsakani na da ke ai sai dai in ɗora ki a hanyar daidai, dan na gane ke ɗin abokiyar zama ce ta ƙwarai. So nake yi mu yi zama tamkar zaman ya da ƙanwa, kin ji ko?" Kai ta gyaɗa mata tana jin daɗin yadda Sakinan ta sauya gaba ɗaya kamar ba ita ba. Da sallama ta shiga ɗakin, a bakin gado ta same shi a zaune ta ya dafe kansa da ke masa barazanar tarwatsewa. Zama ta yi a kusa da shi ta kamo hannuwan nasa, da sauri ya rintsa idanuwansa yana son danna fushin da ke taso mai. A hankali ya buɗe idanuwan ya sauke a kanta, sannan ya kuma maidawa ya rufe su. Ganin haka ya sa ta tashi ta shige ban ɗaki. Ruwa ta haɗa masa mai ɗan ɗumi bayan ta zuba duk wani nau'in kayan ƙamshi na wanka. Fitowa ta yi a nan kuma samun sa ta yi inda ta bar sa, maɓallin rigarsa ta fara cire masa, sannan ta cire a hankali kamar mai taɓa ƙwai. Ta cikin ita ma ta cire ta, ta bar sa daga shi sai singileti. Bayan ta matsa masa ne mata nuni da belt ɗin wandonsa alamun ta cire masa. Baki ta tura ta ce, "Ni fa ban daɗe da yin wanka ba." Ganin yana ƙoƙarin ya ja ta su je su yi wankan tare. Harara ya daka mata cikin kaushin murya ya ce, "Ai ina wasa da ke ba." Da sauri ta shiga ganin ya taso mata kamar zai buge ta. Wayarta da ta ajiye akan bedside ta ɗauka, jin alamar shigowar saƙo gabansa ne ya faɗi na abin da ke ciki. Nan da nan wani wutar ɓacin rai ya kuma turnuƙe sa, kuma karanta saƙon ya yi a fili don tabbatarwa kansa da abin da ke ciki. "Rabin raina, yau kin dai san kin tabbatar mini ba yau wannan sangaman mijin naki zai dawo ba ko? Dan ina son yau na kwana ina sukuwa a kanki. Yau wa fa ki goge saƙon kamar yadda kika saba saboda ɓacin rana." Kai ya dafe yana jin yau kawai ya karɓi abin da maza da dama suke karɓa daga matan da yake ikirarin tashi ce. Daidai lokacin da ta fito daga wanka, da kansa ya buɗe sif ya ɗauko mata wata baƙar abaya da hijabi. Duk sanda yake yi ya danna fushinsa, amma ya kasa. Haka nan dai ya ci gaba da ambaton Allah a ransa sai da suka gabatar da sallar nafila, sannan ya kama kanta ya addu'ar da Annabi ya umarci duk wanda yake da sabon aure ko sabon abin hawa yayi don neman alkhairinsa. Yana shafawa ta koma bakin gadon ta takure don so take yi ta fita, shi kuma gashi ya tsara gida babu alamun wasa. A hankali ta taso yana jin wata 'yar kasala tana ɗibansa. Zama ya bakin gadon kusa da ita ya zara hijab ɗin jikin nata, miƙar da ita yayi yana ƙoƙarin cire rigar da take jikinta. Rinsa idanuwa ta yi, gaba ɗaya ta tsorata da shi, arba yayi da santala santalan cinyoyinta. Nan da nan ya fara fita daga hayyacinta. Kanta ankara ya yi ƙasa da duk wata sutura da take jikinta. "Please ka bari, wallahi ina jin tsoro." Shi ma kai ya girgiza mata tare da cewa, "Ai yau dole ne ki kasance tare da ni. So ki bari mu yi a nitse, ai ba wannan ne karanki na farko ba." Cikin kuka ta ce, "A'a, wallahi ban taɓa yi ba, ban san yadda yake ba. An dai ce min mutuwa ma mutum ana an mutuwa ma mutum yana yi, dan Allah ka bar ni haka, wallahi ba zan kuma maka laifi ba." Bai kula ta ba sai ƙoƙarin saka haɗa jikin shi da nata ma da yake yi. Jin kayi tafiya ne yasa ya zamo ƙasa yana kallon jin gaba ɗaya ya kasa shiga jikin nata ne yasa ya zamo ƙasa yana kallon wurin cike da mamaki da al'ajabi. Kallon yadda jikinta yake rawa ya cike da tausayawa ya ce, "Sorry baby, amma yau dole ne na shiga gonata." Kuka kawai take yi tana murgina kai gwanin ban tausayi, shi kuwa sai ƙoƙarin kasancewa tare da ita yake yi. Shi ma cike da ruɗewa domin jikinta ya kasa shigar shi. Cikin kiɗima ya ɗago kai yana kallon ta. Ya ƙare mata kallo tare da cewa, "Ki yi haƙuri baby, gobe za ki ga likita insha Allahu." Kai take juyawa kawai tana faɗan inna lillahi. Kowace addu'a ta zo bakin ta yi take yi har dai mai afkuwa ta afku. Tun tana kuka da magiya har jikinta ya saki, sai numfashi kawai da take saukewa. A hankali ko ɗan yatsanta ba ta jin za ta iya ɗagawa nan kusa. A hankali ya murgina gefe sannan ya jawo ta jikinsa yana shafa bayanta cikin lallashi ya ce, "Waye yau ya taɓa mini ke ne? Waye taɓa ki? Haƙuri kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki, ki yi haƙuri kin ji ko?" So sai yake zuba mata sambatun da sa albarka sai da ya ji numfashinta na sauka a hankali alamar ta yi bacci, sannan ya gyara mata kwanciya ya shiga ban ɗaki. Kallon kansa ya ga duk ya ɓaci da abubuwa.
Da abubuwa da jini a jikinsa. Murmushi yayi yana jin wani nishaɗi da farin ciki. Wanka yayi sannan ya haɗa mata ruwa mai ɗumi sosai. Dawowa ya ɗauke ta, duk da baccin da take yi bai hana su saka ta a ruwan zafin ba. A zabura ta buɗe idanuwanta tana sakin siririn kuka mai haɗe da shagwaɓa. Hannu ta yarfa tana son tashi daga cikin ruwan. Ɗaura fuska yana mata alama da ido akan ta koma ta zauna. Dole kuwan ta koma tana sauke ƙwalla. Sai da ya tabbatar ta ji daɗin jikinta sannan ya barta ta ƙarasa wankan tsarki da kanta. Ɗakin ya dawo ya sauya zanin gado sannan ya tada sallah azahar da tuni ta wuce. A daddafa ita ma ta fito tana sauke ƙwalla. Dan ce take yi kamar ana yayyanka ta da reza ne. Rigarta da ke yashi a ƙasa ta ɗauka ta saka da hijabi sannan ta tsaya a bayansa ta bisa sallar. Duk yadda jiri ke ɗiban ta hakan ta daure har suka idar. Ko addu'a bai tsaya yi ba, ya sunkuce ta suka koma gado. Ganin ya mata rumfa ne ya saka ta fashe masa da kuka tana tutture shi. Murmushi ya koma gefe yana janyo ta jikinsa, da haka wani barci mai shegen daɗi ya ɗauke su. Kiran sallar la'asar ne ya tada shi. A hankali ya sauke idonsa a kanta, limshe su yayi ya kuma buɗewa a kanta yana jin wani sabon shauƙi da ƙaunarta na ratsa shi. Gashinta da ya ɗan hauro saman goshinta ya gyara mata shi, sai lokacin ma ya ji jikinta ya ɗau zafi sauri ya miƙe yana kiran sunan Allah. Ban ɗaki ya shiga ya fara wanka sannan ya yi alwala. Ya ɗan haɗa ruwa mai ɗan ɗumi haka dalmi dalmi. Ɗakin ya dawo yana tunanin ta yadda zai tashe ta ma. Shahada ya ƙarasa bakin gadon ya ɗan risina cikin sigar lallashi yake tashin ta. Kaɗan ta buɗe idonta tana ganin sa ta yi saurin mayarwa, wasu hawaye masu ɗumi suka sauka akan kumatunta. "Mimi, tashi, kin ji ko? Jikinki da zafi, taso na taimaka miki." Hannunsa ta bige cikin jin haushinta ta ce, "Bar ni, ni bana so. Laifin me na yi maka da zaka min wannan hukuncin? Ko dan ka gani marainiya ce shine kake min duk muguntar da kaga dama? Ni dai duk ka mai da ni wajen mama na kawai." Tuni ta saka masa wani kukan sakalci, shi kuwa ya gama susucewa. Dagowa ya tallafo ta gaba ɗaya jikinsa, gashi itan sai rawar ɗari take yi da zafin zazzaɓi ya rufe ta. Sosai yake son ƙara haura mata hannunsa. Hannunsa ta kama ta ɗora a kanta ta ce, "Taɓa ka ji, shi ma fa ciwo yake mini, ko gashin kaina ma yau ciwo yake mini, ga bayana kamar an ɓallasa haka nake ji. Ni wallahi ka cire wannan ciwon tunda muguntar da kai min ce ta samun ciwon." Kai ya dafa yana tunanin wai dama haka kowane namiji ya sha fama da matarsa a daren da suka haɗa shimfiɗa, ko kuwa shine tasa ta zo da wannan salon. Ya tana Sakina ko kuka ma bata yi ba, duk da ya haɗa mata da mugunta, dan ya fahimci ba cikakkiyar budurwa bace ba, amma bai ga wannan kalar shan wahalar ba a wajenta. Da dabara da lallami ya kai ta ban ɗakin, tawul da yake tsomawa yana ɗan shafa mata a jikinta dan zazzaɓin ya samu ya ɗan sauka. Baki ta tura gaba tana ƙananan maganganu da ga kuma ƙwallon shagwaba da bata san da zamansa ba, ganin ya ƙura wa jikinta idanuwa. Sai zuba masa shagwaba take yi. Bayan ya ɗan ji jikin nata da ɗan dama dama ya haɗa mata ruwan zafi, amma ba can ba. Dan gasa mata jikin nata yayi dan ta ji daɗin jikin nata. Ka faɗa ta makale ta ce, "Ni dai ka bar ni haka, babu abin da zan yi." Shi ma baki ya taɓe ya ce, "Kanki zaki yi wa yarinya, idan wajen yayi fumfuna babu ruwana. Kin ga dai ina da wata matar, zan je wajen ta ne." Kuka ta saka masa tana ɗan bubbuga ƙafafuwanta. Hakan dai ta shiga ruwan da ya saka ta cikin wani wahalallen kukan da babu shiri take yarfa hannuwa tana son ya cire ta daga cikin ruwan. Harara ya maka mata, hakan ne yasa ta nutsu ba tare da ta shirya ba. Sai da ya haɗa mata ruwan har sau uku ya tabbata ta ji daɗin jikin nata sosai sannan ya bar ta ta ida wankan. Bayan wasu lokuta ta fito ɗaure da tawul sai wani a hannunta tana goge kanta da shi. Ɗingisa ƙafarta take yi don ba ta iya taka ta sosai. Kallonta yake yi yana daga kan sallaya, hannu ya miƙa mata don ta zo ta. Sai ta makale kafaɗa tana taɓa baki za ta saka masa kukan da baya so. Tamke fuska yana mata nuni da kan gado. Har ya kukan ta yi ta koma bakin gadon ta zauna tana sakin ajiyar zuciya, sai da ya gama shafa addu'o'insa sannan ya ɗauko mata doguwar riga da kayan ciki. Shi ma sai da ƙyar ta yarda ya saka mata sannan ta tada sallar la'asar. Kafin ta idar sai gashi da tire mai ɗauke da madaidaicin kofin shayi a ciki yana tururi. Ajewa yayi har ta kammala sannan ya dawo kusa da ita ya soma bata. Tana gama cin abincin ta fara kelaye amai a wajen, sai da ta gama kenan sannan ya taimaka mata ta ɗauraye bakinta ta koma kan gado, shi kuma ya gyara wajen. Haka dai yake hidima da ita har magariba sannan ya fita. Kafin ya dawo kuwan ta koma ɗakinta tana yin sallar isha, ta ɗane gado ta ƙudindine don wani rikitaccen da zazzaɓi ne ya kuma hawa kanta. Shi kuwan bai shigo gidan ba sai wajen 10 na dare. Kai tsaye ɗakin ta ya nufa, daidai ya shiga daga wani ya fito daga ban ɗaki da ƙaramin short nika a jikinsa sai tawul da yake goge suman kansa. Kan yayi magana har ya bangaje sai ya fita da gudu. Mai da dubansa kan Maryam yayi da take sauke numfashi da ƙyar, da alamar zazzaɓi ne yake ɗawainiya da ita. Sai dai daga ita sai wani ƙaramin siket iya cinyar ta.
Sai rigar da bata gama sauka akan cibiyarta ba. Numfashi mai zafi ya fesar, sannan ya fita da sauri. Daidai bakin gate ya hango wannan gayan ya fita da gudu. Shi ma bayan sa ya bi, nan suka fara yar tsere abinka da ɗan bal ya saba da guje-guje, sai gudun bai masa wuya ba. Ya kusan kama su kenan wata mota da ta shawo kwana ta ɗauke su sama. Sai da ya gama wahala a saman kafin ya faɗo ƙasa baya numfashi. Da gudu ya ƙarasa kansa yana ɗan jijjiga shi, taɓa ƙirjinsa ya yi, zuciyarsa tana harbawa kaɗan kaɗan. Da sauri ya kira motar asibiti, a nan suka zo suka ɗauke sa. Shi ma Malik ɗin bin su yayi sai da ya ga ɗakin da aka shigar da gayan, sannan ya tafi gida zuciyarsa cike da ruɗani da tunaninnika. Ɗakin Maryam ɗin da ya sake komawa, nan ya kwanta a gefenta yana sauke ajiyar zuciya. Yanzu kam ya tabbatar da cewa ana haɗa musu gadar zare ne, kuma tabbas na kusa da shi ne yake haɗa masa, amma baya son ya zargi kowa tukuna har sai ya gama bincikensa. Washe gari da safe haka ya koma komawa asibitin, nan suka tabbatar masa jikin da sauƙi, sannan zai iya farkawa ma a kowane lokaci. Dama buguwa ce ta sa shi suma. Sai ya kasa faɗa wa ma'aikatan wajen kashedin, ya dai kafa musu kashedin kula da shi, sannan ya bar asibitin. Kusan kwana 10 kenan ana jinyar wannan gayan, kuma kullum ne sai Malik ya je ya duba sa, sai dai har lokacin ya ƙi magana. Ya ƙi ya faɗi wanda ya turo sa. Amsa ɗaya yake bayarwa, ita ce shi ya turo kansa. To da abin ya ishi Malik, sai ya ɗauke sa daga asibitin ya kai sa wani keɓantaccen waje ya fara azabtar da shi. Kwanansa 3 a wajen ya gama galabaita. Ranar Malik ya yi masa wani mahangurɓa da wahala ta ishe shi ne ya ce zai faɗi komai. Ke da kai Malik ya ja kujera ya zauna ya ce, ina jin ka, ka faɗa mini komai, kar ka rage min. Idan ka ƙi faɗa min kuma za ka yi wa kanka ne, sai dai a ɗau gawarka a bakin hanya. Cikin rawar jiki da tsoron mutuwa yake gyaɗa kai ya ce, zan faɗi duk abin da na yi da kuma abin da na sani. Bayan kwana 2 ya haɗa kansu suka wuce London, amma ya ɗage tafiyar ne saboda abin da ya faru. Gidan nasa ba wani babba ba ne sosai, sai dai ya kera wancan a sabunta da komai da komai. Kwanan su 2 da zuwa ya dawo ɗakin Maryam. Ranar kuwa tun la'asar ta shiga kicin ta fara haɗa masa dinner lafiyayya. Tana gamawa ta samu ta yi wanka, duk da ba daɗin jikinta take ji ba, dan tun lokacin da abin nan ya faru take rashin lafiya. Gashi har zuwa yanzu ta ƙi yarda da shi, yana fara taɓa ta take saka masa kuka. Sai wajen ƙarfe 8 na dare sannan ta fito babban falon, don haka ya gindaya musu duk ran girkin mace za a haɗu ne a babban falo a ci abinci. In ya so daga nan kowa kuma sai ya koma ɓangaren sa. Yana shigowa kuwa ya saki wani lafiyayyen numfashi yana lumshe idanuwa. Ko ina na gidan ya ɗauki ƙamshin girkinta da na daddaɗan turaren wutar da take haɗa shi take jonawa a gidan. Waje ya samu ya zauna ganin babu kowa a falon, sai dai bai yi ko mintuna 2 ba ya jiyo tafiya, yana ɗaga kai ya ganta cikin ƙananan kaya masu rikirkitar da tunaninsa. Wawan tsakin da aka ja musu a kai ya sa su saurin ɗagowa. Sakina ce ta nufi kan dining tana ƙananun maganganu, da kallo suka bi ta, sannan suka maida wa juna wani kallon ganin yadda wani kallon ganin yadda fuskarsa ya sauya lokaci guda, ta yi saurin sakar masa murmushi tana taɓa baki kamar za ta yi kuka. Shashan cewa yana kallon fuskar tata, shi sai yake ganin kamar bai taɓa ganin wadda ta ɓara da shagwaɓa ke wa kyau ba irin ta. Gashi da ke gefe gefen fuskarta wanda sak irin nashi ne yake shafawa a hankali kamar mai yin raɗa, ya ce, "Yar mummuna ta, yar baƙa mai gwagwayayyen gashi." Ta san ya faɗa ne cikin tsokana, amma sai ta sa mai fuskar sakalci tana son ta tashi ajiyarsa. Shi kuwa gaba ɗaya ya gama tafiya ne. Ta gama tafiya ne da shi, kawai kallonta yake yi. Baki ya ɗallasa tare da cewa, ina jin yunwa kuma ina jin yunwar abinci. Dariya ta saka masa mai ɗaukar hankali, ta miƙe tana kamo hannuwan nasa tare da cewa, taso na cika maka cikinka, yau abincin gida ma na yi mana ai. Fuska ya ɓata ya biyo ta yana mata mita. Ni dai ba wannan yunwar nake ji ba, kawai malama ki san yadda zaki yi da ni. Haba ai na yi haƙuri kusan sati 2 amma ba a kula ni ba kamar wani dutse. Bata kula sa ba dan ta kula yau a maganan nan sa yake. Suna zama ta janyo plate ta fara zuba musu abinci. Yawun tsokana ya haɗiya ya ce, kai abincin nan da alama zai tsinke kunne. Ɗauko wayata na kira maman na ji muryarta. Kar na je na gama cin abincin na kula kunnuwan nawa sun faɗa ashe. Dariya ta saka tana ɗan kallon gefen da Sakina take, ta mai alamar da yayi shiru mana. Kafaɗa ya ɗaga yana taɓa baki bayan ta miƙa masa ne ta janyo wani ta kuma zubawa. Sannan ta ɗaga kai ta kalle shi, danne danne take yi kawai a waya, sai dai hankalinta na kansu. Baki ta taɓe ta janyo plate ɗin tana yamutsa fuska kamar an sa ta cin abincin dole. Masu saurare, a nan za mu dakata, ku dakace mu a shirinmu na gaba.